Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da sauya sunan jami'ar Maiduguri zuwa Muhammadu Buhari University a matsayin girmamawa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sauya sunan jami'ar Maiduguri domin karrama Muhammadu Buhari. Tinubu a ranar Alhamis ya bayyana cewa za a sauya sunan jami'ar Maiduguri domin girmama marigayi Muhammadu Buhari. Hakan na cikin wata sanarwa da Bayo Onanuga ya tabbatar a ranar Alhamis 17 ga watan Yulin 2025 a shafinsa na X. A cikin sanarwar ya ce za a ci gaba da kiran jami'ar Maiduguri da Muhammadu Buhari University Maiduguri. Yayin da yake jagorantar zaman, shugaba Tinubu ya gabatar da jawabi mai taɓa zuciya inda ya yaba wa rayuwar Buhari, ya ce cike take da ladabi da kishin ƙasa. Tinubu ya ce rayuwar Buhari cike take da kamun kai, gujewa amfani da iko da tsayawa kan gaskiya komai wahalar lamarin. A cewarsa, Buhari ya tsaya tsayin daka, bai rinjayu da son zuciya ba, bai dogara da yabo ba, kuma bai jin tsoron yin abin da ya dace ba. Tinubu ya bayyana cewa Buhari ya kafa daidaito a mulki. Tinubu ya bayyana cewa Buhari ya kafa daidaito a mulki da ya samu asali daga gaskiya, adalci da jarumta. Yayin da yake waiwayi haɗin gwiwarsu a siyasance, Tinubu ya tuna da yadda haɗinsu da wasu daga kowane yankin ya haifar da sauyin mulki cikin lumana a 2025. Ya ce shugabancin Buhari a lokacin ya kasance mai kunya da kima, inda ya riƙe nauyin mulki ba tare da gunaguni ba. Ko da yake kowane tarihi yana jawo bincike, Tinubu ya jaddada cewa riƙon gaskiyan Buhari da ɗa'arsu ne abin koyi ga shugabanni masu zuwa. Ya ce Buhari ya nuna kishin ƙasa da ayyukansa da maganganu, kuma hakan baya neman yabo. Zama na musamman da Majalisar Zartarwa ta gudanar ya kare da addu'a da jimamin mutuwar Buhari. Tinubu ya bayyana sauya sunan jami'ar Maiduguri a matsayin hanyar tunawa da Buhari a yankin da ya sha wahala a hannun 'yan tada kayar baya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.